You wanna chill with the big boys? Eh mana, irin totally ɗin nan, ku gane? Okay. Sabuwar shekara kenan, cool your mind with popcorn. I'm gonna popcorning you with labarai masu ɗumi. Ya makomar ɗan wasa Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr? Muna sabuwar shekara 2025. Watan Janairu an buɗe kasuwar cinikayyar 'yan wasa, Ronaldo kwantiraginsa ya ƙare. Ya dawo free agent, har yanzu babu yarjejeniya tsakanin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr kan cewar zai tsawaita kwantiragin sa ko kuma lissafin wata ƙungiyar. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya, ko Ronaldo ka iya canza sheka. Da abin kallo a nan, idan zan yi muku wani batu ku tsaya ku saurara. Shekara ta 2024 da ta gabata, a gasar cin kofin Premier, daga ɗan wasa Mohamed Salah sai kuma Cole Palmer, waɗanda suke da contribution na ƙwallo guda 39. Lissafin cin ƙwallo da assist kenan, taimakawa wajen cin ƙwallo kada wani ya ɓata. Idan mun ɗauko lissafin Mohamed Salah a wannan kakar da muke ciki, a wannan season ɗin ma ya samar da contribution haka. Wa ɗan wasa Cole Palmer za a haɗa masa a season ɗin da ya gabata a lissafin shekara ta 2024. Da san barka wa mutanen Liverpool, 'yan Chelsea su ma sun samu daidaito. Haka 'yan Arsenal suka fara sabuwar shekarar da abin murna bayan doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford har gida. Sai ya kasance da san barka wa Gunners, Gabriel Jesus ne ya samar da ƙwallon farko. Ya kasance da ƙwallon farko kuma ya kasance man of the match, dan wasan da yake mafi ƙoƙari a wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, abin da daɗi. A wasanni guda hudun ƙarshe da ya doka ya samar da ƙwallo guda shida, za mu iya cewa ko dai ta dawo ne da kuma lissafinsa sai ya ɗora a gasar cin kofin Premier. Muna shekara ta 2025. Wa ɗan wasa Gabriel Jesus, inda ya kasance ya ci ƙwallo a wasa a gasar cin kofin Premier, to baya rashin nasarar wasan. Wannan zai kasance abin kallo. 'Yan teburin faɗi ra'ayinka da zuciyarsu. A hukumance, 1 ga watan Janairun da ta gabata ita ce ta kasance ranar farko wa fara aikin mai horarwa Thomas Tuchel a matsayin mai horar da tawagar ƙasar Ingila. Daga nan lissafin kwantiraginsa zai fara. Daga can Portugal, wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP kenan, yayin da suke nuna Sporting ɗinsu, ko kuma in ce ƙwarin gwiwa wa ɗan wasa Victor Gyökeres na kasancewa ɗan wasa mai kwalakwale guda 62 a shekara ta 2024. Sai ya kasance ɗan wasa na farko abin kallo sama da sauran 'yan wasan da suka biyo taragon lissafi. Wata majiyar na yawo kan cewar Manchester United na shirin sai da ɗan wasan gaba Zirkzee domin samun kuɗin daidaiton da su kawo ɗan wasa Victor Gyökeres. Manchester United za ta yi yunkuri a wannan watan Janairun da muke ciki don ganin ta kawo shi zuwa ƙungiyar ya bada gudunmawa. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya wa mutanen Sporting CP da Manchester United akan ɗan wasa Victor Gyökeres. Ya batun ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Liverpool ta yi rejecting yunkurin Real Madrid na buƙatar cefanen musu da ɗan wasan a wannan watan na Janairu, sai dai har yanzu Real Madrid labarai sun tabbatar da basu janye ba, za su ci gaba da neman ɗan wasan, za su fara tattaunawa da shi domin samun daidaito su cimma matsaya. Ko da ya kasance ba su same shi a watan Janairu ba, kyauta zai zai musu idan kwantiraginsa ya ƙare a watan Julai. Za mu jira mu gani ya za ta kaya. Real Madrid har yanzu na neman ɗan wasa Arnold, sai dai Liverpool ta ce ba ta sai da yanzu ba, da fatansa shine ya tsawaita kwantiragi a ƙungiyar idan kwantiraginsa ya ƙare domin tunkara wata sabuwar kakar da shi. Kafin na wuce haka, bari mu ƙare da wani batu. Wannan shi ake kira the greatest head picture of the Premier League. Daga lissafin ƙwararru wanda suka iya ɗaukar hoto, sun ce wannan hoton ya fi kowane hoto ɗaukuwa daga lissafin hoton kai da ake ɗauka na Manchester United. Idan kun yi duba sai mu haɗe a comment section. Ɗan teburin faɗi ra'ayinka da zuciyarku, ni dai na yi ta nan Jimsonsa.